Suka sallami jam'iyyu APC da PDP, su ma akwai wakilansu a nan. Saboda lokaci ba zai ba da dama a zauna da kowace ƙungiya ba, za ku yi haƙuri, jagora zai jawabi gaba ɗaya lokaci guda, da decampes ɗin zai karɓe su da kuma wannan ƙungiyoyi da suka ba da goyon baya. Saurara, saurara. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu miƙa magana ma jagora. NNPP.
New Nigeria.
NNPP.
New Nigeria Party.
New Nigeria. New Nigeria. New Nigeria Progress. New Nigeria. Progress. Nigeria. Nigeria. Nigeria.
Sai Sadu.
Borno South.
Sai Amos.
NMC.
Sai Modu.
Ina leaders na decampee? Ina leaders na decampee wanda suka bar PDP? Wanda suka bar APC? Daga hannu a inda kuke, daga hannu a inda kuke. A'a, wanda ya bar APC ya bar PDP ya daga hannu.
2023 sai Kwankwaso.
To jama'a, salamu alaikum.
A saurara, a saurara, a saurara. Ku saurara da Allah.
Wanda muke wannan wuri, shugabancin jam'iyyar NNPP na Najeriya gabaki ɗaya, ina so in gode wa dukkanin al'umma na wannan jiha ta Borno.
Shiru da Allah.
Musamman yadda aka fito jiya a cikin ruwa aka tarbe mu, kuma aka raka mu dukkanin inda ya kamata mu je, tun daga ofishin jam'iyya zuwa inda muka je muka yi taro zuwa wannan gida. Saboda haka muna gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuma in kun je gida, ku gaya wa dukkanin al'umma wannan jiha, Rabiu Kwankwaso da tawagarsa muna godiya ƙwarai da gaske. Ina so taya waɗanda suka shigo cikin wannan tafiya murna, domin yanzu sun shigo cikin 'yanci kuma za su taimaka a wannan jiha a tabbatar da cewar an 'yanto jama'ar jihar Borno a zaɓe da za a yi. Kuma ina so in sanar da ku cewar mafiya yawan magoya bayanmu A Borno da Kano da Najeriya gabaki ɗaya matasa ne maza da mata. Sai kuma 'yan kishin ƙasa masu son a kawo ci gaba da zaman lafiya. Masu son a tabbatar da cewar ƙasar nan ta haɓaka, an yi maganin tsaro, maganin wa'annan abubuwa da suke faruwa na sace-sacen mutane, na karkashe mutane da sauransu. Wannan tafiya ta NNPP, mun yarda da cewar in Allah ya yarda, wannan jiha ta Borno, in Allah ya ba mu nasara, za mu tabbatar da cewar an kawo zaman lafiya. Jama'iyya ta mu ta NNPP, burinmu ne mu tabbatar da cewar duk wani matashi mai ƙarfi a jika an sama masa aikin yi. Wannan sama wa matasa aiki shine muhimmi a gurin wannan tafiya tamu. Kuma wannan tafiya tamu a Borno da Najeriya gabaki ɗaya, burinta shine a ilmantar da 'ya'yan Najeriya, kowa ya samu aikin yi, ya samu rayuwa mai kyau. Burinmu shine irin abin da yake faruwa, musamman waɗanda suka bar gidajensu a wannan jiha da wasu jihohi ma, a yi maganin mutane waɗanda ba su gane ba suna tashin mutane daga garuruwansu. Kowa ya koma gida, kowa ya yi sana'arsa, kowa ya zauna lafiya kuma cikin ci gaba. Saboda haka jama'iyyar NNPP, in Allah ya yarda, wannan ƙasar tamu a cikin ɗan lokaci kaɗan za a yi maganin abubuwan da suke damun al'umma a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka dukkanin wannan ƙungiyoyi wajen 200 da aka yi magana, muna kira a gare su da su koma gida, su je su tsaya, su jajirce, su yi aiki, su jawo jama'a su shigo cikin ƙungiyoyi kuma su shiga jam'iyyar NNPP. Kuma in kun koma gida, kowa ya je ya duba katin NNPP. Kowa ya je ya duba katin, ya tabbatar katinsa yana nan. Idan da rana ne, ka ce da shi "Ina wuni kati." Inda safe ne, ka ce da kati "Ina kwana." Da daddare, ka ce da shi "Sai da safen Allah ya kai mu." Saboda ya ji kuma ka dinga raɗa masa NNPP. Ranar zaɓe idan kuka je, a wannan rana in ba kai kana neman ka manta, shi katin zai tuna maka da jama'iyyar NNPP. Ina gode muku ƙwarai da gaske. Muna addu'a dukkaninmu nan Allah ya kai mu gidajenmu lafiya. Jama'a, salamu alaikum.
Ku kasance da Zinariyar Kwankwasiyya TV domin samun fitattun labaran siyasa da kuma shirinta na musamman, wato 'Yan Amanar Kwankwasiyya.